Asma yana damun mu, ku zo mu baku maganin asma. Wannan idan ka sha fiya, sai a tara ɓawonta, za a daka ta yadda take nan. Kaga kamar wannan mun wanke ta sarai, to wannan haka za a shanya ta, idan ta bushe, maganin asma ne na ƙarshe. Na ƙarshe, in dai asma ne na damun ka, bawan Allah, za ka yi wa sarki addu'a, kuma za a sa sarki addu'a in Allah so da in dai asma ba ta mutuwa ba ce, kai ko ta mutuwa ce, yau yau za ka mutu. In dai ka sha wannan, sai ka gane cewa an samu wani halama da sauƙi. Wannan za a daka shi, idan aka daka shi, abu uku ake sha da shi, ba huɗu ba. Na farko, ana iya zuba garin shi aka daka a tankaɗe garin shi, ana iya shan shi da ruwan sanyi ko ruwan zafi. Na biyu, ana iya shan shi da madara ko nono mai kyau, madara mai kyau. Na uku, ana iya shan shi, garin shi kenan, ma'ana ana iya shan garin shi da zuma, sai a haɗa da zuma kafin ka karya ne, ko ka ci abinci, ko za ka kwanta. To mutum yana shan wannan, in dai asma ne da besan numfashi, ƙura ko wasu abubuwa, bawan Allah, an gama an tashi. Wannan na ba ku dan Annabi, ku yi ƙoƙari a mana like, a mana share dan manzon Allah, kuma dan al'umma su amfana, saboda da dama muna da damuwa, 'yan uwan masoyan mu, jama'an mu, al'umman mu suna fama cikin matsaloli, musamman irin na asma, wanda wani ma sai yayi amfani da roban hancin nan. Don kana amfani da wannan, ba ruwanka da wannan roban, duk wannan numfashin zaka yi, zaki iya zuwa kicin, zaka iya zuwa kiwo, zaka iya hawan mashin, zaka iya zama a inji ana aiki, ƙura na tamun ka, duk wannan kana shan wannan asma. Dan asma ya shafi abu ne na jinnu. Asalin asma ma zan zo in baku labari me ma asma.